Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. ‘Yan uwana ne kashi na 10 wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Ummi tana yi wa Basma faɗa akan girkin da ta yi, tana ce mata at least ko don ki zama isassar mace a wurin mijinki ya kamata a ce kin yi abubuwan da suka shafi rayuwarki da ta zaman gidan aurenki, amma ke kenan kullum cikin baƙin rai da sauraron waƙe-waƙen banza a earpiece tare da rashin kunya. To ki canza wannan, ba rayuwa bace kuma ba tarbiyya mai kyau bace da za ta zaunar da ke a ɗakinki idan Allah ya gwada mana. Ruwan zafin na tafasa, Ummi ta ɗauko sauran gasar da ta rage tana girgiza kai ta zuba mata ruwa ta ɗauraye, sannan ta dama wani kunun, amma shi wannan normal kunun gero ne. Tana juyawa ta kashe gas ɗin, sannan ta koma inda su Daddy ke zaune ɗauke da kunun, ita kuma ta yi zaunenta kicin tana sharɓar kuka. Cups ɗin ta ɗauka ta zuba wa kowa tare da shuga, sannan ta maido da kallonta ga Daddy da ke cin yam ball ɗinsa hankali kwance. "I'm sorry Daddyn yara, ka yi manage da wannan kunun. Waɗannan ba za su ci ba." Murmushi ya sannan ya karɓi cup ɗin kunun da ta miƙo masa, a hankali yake sipping ɗin saboda zafin da yake da shi, har ya sha fiye da rabi sannan ya ajiye. Ya ce, "Na gode sosai, saboda na yi latti zan tafi. Allah ya kiyaye." Gaba ɗaya suka yi masa, ita kuma Ummi ta raka su har bakin mota sannan ta yi masa addu'a Allah ya kiyaye hanya kuma ya sa a dawo lafiya. Hugging nata ya tare da yi mata kiss a goshinta sannan yake faɗin, "Amin. Allah ya miki albarka." Ta ce amin. Yana shiga mota ya tayar haɗe da zuge gilas ɗin da ke gefen ta, duƙo da kansa ƙasa yana faɗin, "Ki kula min da kanki sosai." Sannan ya ce, "Momin yara," ya faɗa cike da jin daɗi, shi kuma kunya ya ja mota yana dariya, kasancewar direban sa yayi tafiya ƙauyensu, shi yasa yanzu shi ke direban kansa zuwa ofis, wata rana kuma Mahmud ne ke kai sa. Yana fita sai ga wata motar ta kunno kai ta shigo cikin harabar gidan ta yi parking. Har za ta juya sai ta hango babbar aminiyarta Hajiya Mai Jidda tare da wata ƙawarsa Hajiya Farida na fitowa daga cikin motar. Farin ciki ne ya rufe ta lokacin da suka iso inda take tsaye tana murmushi. Rungume su ta yi cikin soyayya da shaƙuwar da za ta nuna maka cewa aminanta ne na rai da rai tun suna ‘'yan ƙanana. Manyan mata ne masu ji da kansu da ke da ka kalle su za ka tabbatar wayewar ilimin addini da ta boko sun ratsa su. Bayan sun gaisa ɗin da suka yi, suna miƙa hannuwansu da ke ɗauke da zoben zinari suna faɗin, "Assalamu alaikum Hajiya Aisha." Cikin farin cikin ganin su ta amsa masu tare da riƙo hannunsu tana faɗin, "Mu shiga daga ciki." Da sauri suka dakatar da ita, "A'a Hajiya Aisha, akan hanya muke, za mu je Legas ne wajen ɗauko kayayyakin mu, sai hanya ta biyo da mu ta wajen gidanki, shine muka ga bai kamata mu wuce ba tare da mun kawo miki ziyara ba. Kai amma na ji daɗi sosai wallahi, yau sharabo gaskiya, duk da haka ya kamata a ce kun shigo daga ciki, ko ruwa ne ku sha ko? Ki yi haƙuri Hajiya Aisha, sauri muke yi, next time idan mun zo za mu yi miki wuni." Duk da hakan bata so, cikin murmushi ta ce, "Shikenan, na fahimce ku. Dama 'yan kasuwa haka suke, ba su da lokacin kansu." Dariya suka haɗu da tafewa, "Yo kin ga laifin mu, ke ma ai ba yadda ba mu yi da ke akan ki shigo a dama da ke ba kika ƙi. Ai very soon za ku gani na za ku ji ni. Amma ba yanzu ba, lokaci na zuwa." Dariya suka yi gaba ɗayansu tare da koma cikin mota. Ita kuwa Ummi ta koma cikin gida haɗe da cewa, "Ina zuwa, ku ɗan jira ni please." Bayan minti 2 sai ga ta ta dawo riƙe da 'yan matsakaitan ledoji guda biyu a hannunta. Ɗaya na snacks ne masu yawa da take yi tana ajiya saboda irin baƙin da ke zuwa unexpected. Ta biyun kuma drinks ne a ciki, sai kuma ta ukun turarurruka ne masu ƙamshi da tsada. Murfin motar su na baya ta buɗe ta ajiye ledojin, sannan ta dawo wajen da Hajiya Mai Jidda ke zaune a seat ɗin direba ta ce, "To matafiya, ina godiya da wannan ziyara taku, Allah ya tsare hanya." Juyawa ta yi ta kalli ledojin da ta ajiye musu, sannan ta sake juya tana kallon ta. "Amin ya Allah Hajiya Aisha, ke kullum ba kya gajiya da yi mana hidima." "Haba, ba komai, ai babu yawa, yi wa kai ne." Daga haka suka yi bankwana da ita, zuciyarsu na musu yabon kirki da kuma kyawawan halayyar Aisha. Ummi na komawa cikin gida ta nufi kicin. A duk tsawon lokacin nan Basma na nan zaune tana kuka a inda ta barta. Ta yi Ummi ta yi cike da mamaki, sannan ta sa hannu ta riƙo hannun Basma ta miƙar da ita tsaye, a hankali take janta har suka isa dining table. Hannunta ta saki ta jawo kujera ta riƙe.
Ta sake riƙo hannunta ta zaunar da ita a kai. Plate ɗaya ta ɗauko ta ajiye a gabanta, ta buɗe farfesun kifin ta zuba mata, sannan ta sake ɗauko cup shi ma ta cika sa da kunun ta ajiye mata. Da sauri Basma ta ɗauko kai tana kallon Ummi da ke tsaye a kanta, ta runguma hannuwanta tana kallonta. Murmushi ta yi mata haɗe da lumshe idanuwanta tana nuna mata plate ɗin da ke gabanta. "Bismillah, yi maza ki ci kar yunwa ta taɓa min ki." Idanunta na hawaye ta ce, "Ummi, ni ba zan iya ba." Su Batul da ke zaune a falo tare da yayi Mahmud suka dinga yi mata dariya. Cikin ɓacin rai Ummi ta juyo, "Gaba ɗayan ku ku ɓace min da gani ko ranku ya ɓaci. Babana, ka je ka shirya, akwai inda nake son aikin ka." Suna fita ta jawo kujerar da ke kusa da Basma ta zauna. Kallonta ta yi haɗe da ɗora hannunta a kan nata da ke saman tebul ɗin ta riƙe, sannan ta ce, "Basma, ban yi miki faɗa saboda ba na son ki ba, balle ki zauna kina kuka har na kusan minti 30. Na yi miki ne saboda kuskuren da kika aikata. Ba lallai ne ki yarda da abin da zan faɗa ba, shi yasa na zaunar da ke ki ci abincin. Da hannunki ne ya sarrafa shi, ki ji yanda yake, ko za ki yarda da cewa kuskure ne ya jawo na yi miki faɗan? Ni na yarda da ke, na yarda da na yi kuskure, amma ni ba na son faɗa saboda mom ɗina ba ta saba yi mini shi ba ko kaɗan." Shiru mom ta yi tana kallon yadda take faɗa mata wannan maganar ido da ido. Kafin can ta sake wani dogon numfashi ta ce, "Shikenan Basma, ba kya son faɗa ko? Na ji, ba zan sake yi miki ba, tabbas ba zan sake yi miki faɗa a gidan nan ba. To amma ke kuma ya zame miki dole ki nutsu ki bi duk wasu ƙa'idodin da na shimfiɗa miki ba tare da rashin kunya ba. If not kuma ba zan daina yi miki faɗa ba." Ta ƙarasa maganar haɗe da miƙewa ta bar falon, zuciyarta na raɗaɗi. Har ga Allah bata so faruwar hakan a tsakaninta da ita ba, amma ya za ta yi idan har ba za ta jure wa ganin Bilit a cikin yanayi irin wannan ba? To don me ba za ta ƙyale Basma a cikin wannan halin? Ko ba komai amana take a gare ta, kuma dole Allah zai tambaye ta akan amanar da ya bata. ‘Yar mijinta ce, haƙƙi ne a kanta ta kula da tarbiyyarta ko da mahaifiyarta na nan, balle kuma da bata nan. Tana wucewa Basma ta goge hawayenta. "Wallahi babu wanda ya isa ya sa in bi ƙa'idojin shi tunda ba shi ya haife ni ba, kuma inda rashin kunya ce yanzu aka fara ganin ta." Tunda sassafe Mum ta tashi cikin wani irin farin ciki tana jiran isowar ‘yar uwarta kuma aminiyarta, wato Hajiya Kilishi. Sosai su Fafi suka yi mamakin yadda take fara'a, saboda tunda ta dawo gidan cikin baƙin ciki da baƙin rai take. Amma sai gashi yau ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tsabar farin ciki. Kallon Hajiya Kaka Fafi ya ce, "Baby, anya yau lafiya ‘yarki ke wannan farin cikin? Shin ko dai addu'ar mu ce ta karɓu? Ga alama, domin yau tun da safe na lura da yanayin da take ciki na farin ciki. Allah ya sa sauyawar mummunan halinta ne zuwa kyakkyawa zai bayyana. Amin ya Allah." Juyawa Fafi yana kallon Mom da ke tsaye bakin window tana jiran isowar Hajiya Kilishi, karab suka haɗa ido da shi. "Zo nan, Usaina." Sai da ta sake kallon windon sannan ta je gabansu ta zauna. "Gani Fafi." "Dama cewa na yi, lafiya kike wannan zagaye-zagayen cikin farin ciki? Ko Alhaji ne ke tafe cikin farin ciki?" Ta ce, "La Fafi, na manta ban gaya muku ba. Ai jiya muka yi waya da ‘yar uwata Kilishi, ta ce yau tana nan isowa, har ma ta ce in gaishe ku sosai." Cike da farin ciki da ya bayyana ɗauke a fuskokinsu suka ce, "Shine baki faɗa ba sai yanzu? Eh lallai dole zaki yi farin ciki, yaushe rabo. Allah ya kawo ta lafiya, ko ta sa ki daina wannan shashancin ki koma gidan mijinki ki rungumi 'ya'yanki." Sanin yadda take da ita yasa suka daina mamakin farin cikin da take yi. Wace ce Hajiya Kilishi? Ya ce ga aminin Fafi kuma shaƙiƙin abokinsa wanda ya rasu tun tana ƙarama. Hakan ne yasa Fafi ya nemi alfarmar mahaifiyarta da kuma 'yan uwan mahaifinta da a bashi ita ta dawo hannunsa da zama, tare da yi masa alƙawarin zai riƙe ta amana tamkar 'yarsa. Kasancewar kowa ya san halin da Fafi mutumin kirki ne kuma an san shi tare da mahaifinta, ya sa ba tare da wani dogon tunani ba aka bashi ita, shi kuma ya karɓe ta hannu biyu ya haɗa ta da 'yarsa Husaina. Kasancewar halinsu ya zo ɗaya, sai suka yi matuƙar shaƙuwa da junansu ta yanda hatta bacci ma baya raba su. Suna son juna sosai kuma duk abin da za su yi a tare suke yin abinsu ba tare da sun bari kowa ya sani ba. A tsawon rayuwarsu babu wanda ya taɓa raba su sai aure, wanda hakan ne ya sanya su rabuwa da juna ba don sun so ba. Amma duk da haka babu wanda ke iya zartar da wani abu a gidanta ba tare da taimakon ɗan uwansa ba. Duk abin da ɗaya zai yi sai ya nemi shawarar ɗaya a kai, hakan ya sa a koda yaushe suke marmari da ɗokin ganin junansu.
Hajiya Kilishi tun tana ƙaramar ta fitinanniyar yarinya ce ta iya makirci da tuggu kala-kala. Sam bata so ta ga an zauna lafiya a rayuwarta, kuma bata shakkun kowa akan duk abin da ta sa a gaba. Hajiya Kaka kaɗai da Fafi take ɗan shakkar yin abu a gabansu, ko shi dan ta san taka mata birki za su yi. A gabansu tana nuna halayen kirki, ko kaɗan ba za ta taɓa yin abun asha ba. Shi yasa suke matuƙar ganin mutuncinta da ƙimarta fiye da na 'yarsu da suka haifa, domin ba kaɗan take girmama su ba. Wannan shine tarihin Hajiya Kilishi. Tsayawar motar da suka ji ya sa su yin shiru daga faɗa da nasihohin da suke fara yi mata akan maganar abin da ya faru na gaskiya tsakaninta da Dadi da Mahmud ya faɗa musu. Cikin hanzari Mom ta tashi ta nufi bakin ƙofa don darbota. Tana fitowa cikin motar suka runguma juna cikin farin ciki, sai da suka yi kusan minti 3 a haka kafin can Hajiya Kilishi ta ɗago haɗe da riƙe hannun Mom. Tana yi mata wani kallo tun daga sama har ƙasa. Tabɗi jam ƙawata, anya ke ce kuwa? Kin ganki yadda kika rame kika lalace kamar ba ke ba, to wallahi ba dan muryarki da na ji ba, a guje zan ingije ki in wuce abina. Wani irin takaici ne da baƙin ciki suka rufe wa Mom zuciya, wanda ɗacin kalamanta ya sa hawayenta zubowa ba tare da ta ankara ba. Da sauri ta ja iska a hancinta tare da goge hawayenta. Bari kawai ‘yar uwa, akwai labari. Ta ƙara magana tana kallon yadda jikin Hajiya Kilishi ya wani irin haske da kyau, gaba ɗaya ta canza ta yi fresh. Ga wata irin ƙiba da ta ƙara kamar ba ita ba. Tana mamakin yadda ta samu wannan hutun, ita da ke auren mai mata uku. Ita ce ta huɗu kuma mijinta ko kaɗan bai kamo ko arzikin Dadi ba. Dariya ta yi mata haɗe da jujjuyawa a hankali tana faɗin, dube ni da kyau ki gani, babu abin da ke damuna yanzu saboda remote control ɗin gidan Alhaji da shi kansa yana hannuna, sai yanda na yi da shi. Baki buɗe Mom ke kallonta ta ce, ke kina sha'aninki, mu je daga ciki ki huta ki shafa mini ko meye sirrin. Tafawa suka yi suna dariya har suka isa falo. A daidai bakin ƙofar shiga Hajiya Kilishi ta wani gyara mayafinta haɗe da maraice fuska kamar ta ƙwarai ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Cike da ladabi ta isa inda su Fafi ke zaune, ta duka har ƙasa ta gaishe su, sannan ta je ta runguma Hajiya Kaka tana faɗin, Hajiya ta, na yi kewarku da yawa. Allah sarki yarinyar kirki, mu ma mun yi kewarki, ya mai gidan naki da abokanan zamanki, duk lafiya kuke? Lafiya ƙalau Hajiya, duk sun ce a gaishe da ku sosai. Tare ma muka so zuwa da su, to sai Allah bai nufa ba saboda wasu dalilai, amma sun ce za su zo su ma su gaishe ku insha Allah. Madalla, muna amsa, ya hanya? Alhamdulillah Fafi, ashe ita kuma Hassana abin da ya faru kenan? To kin gani abin da tun ƙuruciya ba a yi ba sai yanzu. Fafi ne ya faɗi haka yana kallon Mom da ke gefe tsaye. To Fafi, ƙaddarori ne, Allah ya tsare gaba. Amin, ki dai yi mata faɗa in za ta ji. Ya kamata a ce ta koya daga gare ki yadda kike zaune lafiya da abokanan zamanki. Amma ita a ce koyaushe ga ta nan cikin zargi da son zuciya, ta hana abokiyarta zama lafiya kuma ta fi ni kanta. Kallonta ta yi sannan ta ce, Allah dai ya kyauta Fafi. Abubuwa ne babu daɗi gaskiya. Tashi ki je daga ciki ki nemi ruwa ki watsa, sannan ki ci abinci ki huta, kin ji ko? Allah ya miki albarka ya ji ƙan mahaifinki. Hajiya Kaka ta faɗi haka ita ma tana ƙoƙarin tashi. Suna shiga ciki Mom ta kai mata duka da wasa ta ce, ke kan baki da kirki, ba za ki daina ƙaryar nan taki ba ko har da wani zancen da a tare za ku zo da duka kishiyoyinki don dai neman suna a gurin Fafi, ni kuma ki ja min zagi ko? Sai da ta yi dariya sosai sannan ta ce, eh mana, ba gashi har Fafi ya yarda ba, halin shi dai na nan yanda yake bai canza ba. Gaskiya akwai gyara a cikin rayuwarta, a ce wai da kanshi ke faɗar wai kin takura wa kishiyarki. Cap, ashe da zai ga yanda nake da nawa kishiyoyin wallahi sai ya tsane ni, don ko kaɗan da su har 'ya'yansu babu mijin sanyi na. Dan ko kaɗan daga su har 'ya'yansu babu mai jin sanyi na, bugu da ƙari ko wanda ya ajiye su wallahi in dai ina kusa da su ba su isa su ji sanyin shi ba. Ke ni fa nan zan iya yin komai don in ga ni ke taka ba ni ake takawa ba. Barka da arziki, ai ni kam ƙasa nake warwas. Ana taka ni da ni har 'ya'yana sai yanda aka yi da mu. Ki kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa, yanzu ke za ki taka duk wanda kike so don na zo miki da maganin matsalar ki. Da gaske 'yar uwa? Sosai kuwa, ke dai kawo kunnenki.
Zaro idanuwa Mom ta yi tana mai kallon Hajiya Kilishi, sannan ta kwashe da dariya ta ce, "Ke ‘yar uwa, da gaske kike yi? Kina wasa wallahi, ba ita ba, hatta shi kansa sai ya zame miki tamkar raƙumi da akala. Ke dai kawai ki sha kuruminki. Kina zaunen ki zaki ga aiki da cikawa, ba boka ba malam. Haka nake so, domin na ci alwashin salwantar da rayuwar Aisha da zuri'arta, saboda na tsane ta fiye da yadda na tsani shaiɗan." "Kai ƙawata, shaiɗan fa kika ce," Hajiya Kilishi ta faɗa haɗe da jefa cingam a bakinta tana tauna. Hannunta ta saka a cikin jakarta ta fito wata ‘yar ƙaramar kwalba kamar ta turare ta miƙa wa Mom. "Ungo, wannan ruwa ne a ciki da ba su wuce ɗigo 3 ba, amma suna da tsananin ƙarfi. Za ki yi amfani da su kamar sau 3 bayan sallar isha'i. Za ki samu ki ɗan dangwalo ruwan kaɗan, sai ki inserting a cikin jikinki har na tsawon kwana 3, amma ki tabbatar ranar alhajinki zai kusance ki. A zahiri wannan kayan ni'imar mata ne ga duk wanda ya gani, amma a baɗini sirrin mallaka ne mai ƙarfi. Ina tabbatar maki da cewa matuƙar kika yi amfani da su kuma alhajinki ya kusance, to tabbas babu wata mace da zai kamo a matsayin wacce a duniya idan ba ke ba." Sake ɗauko wata gumba ta cike da ƙaramin ɗan bokiti fari irin wanda ake saka turaren wuta a ciki ta miƙa wa Mom ta ce, "Ita kuma wannan gaba ɗaya za ki dame ki shanye ta, da kanki za ki bani bayanin kyautar da za ki karɓa a wurinsa. Dan duk abin da kika ce ya baki, to wallahi sai ya mallaka miki shi." Zaro idanuwa ta yi haɗe da cewa, "Kai, da gaske kike yi? Sosai kuwa, ki gwada ki gani. To amma ni ƙawata har yanzu ban ji kin taɓo abin da ya fi buƙata ba. Matar nan fa ta zamo mini tamkar ciwon ido." "Kash, matsalata da ke Husaina gaggawa. Ai ki fara mallakar mijin ta yadda duk wani tugu da makirci da zaki haɗa mata zai yarda da shi. Ni fa na fi son a yi ta ta ƙare, ba na son ganin ta gaba ɗaya a gidan." Dafa kafaɗarta ta yi tana dariya, "Kai ƙawata, wannan tsana da kika yi mata da me ta yi kama? Ki kwantar da hankalinki, a bi komai a sannu, kada garin gaggawa ki ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Abin da ya kamata yanzu ki yi shine ki san yadda za ki jawo hankalin mijinki, ki ba shi haƙuri, in ya kama har kuka ki yi masa ya mai da ke ɗakin ki, hakan zai taimaka mana wajen yin aikinmu yadda ya kamata. Amma kina nan a zaune gida, bana tunanin aikinmu zai yiwu, kin fahimta?" Shiru Mom ta yi tana nazarin magana maganin ganinta, sannan ta ce, "To shikenan, yanzu ki tashi ki watsa ruwa kafin Hajiya ta ƙwalo miki kira." Basma kuwa Ummi na shiga ɗaki ta kira wata ƙawarta a waya, suna gama magana ta fita abinta ba tare da kowa ya sani ba. A ɓangaren Ummi kuwa, bayan ta kammala abincin rana ita da 'yan biyunta, wato Batul da Bili, ta umarce su da su tafi part ɗin Mom su dubo mata Basma idan tana can, don tunda ta gama yi mata faɗa ta bar ta a falo zaune bata sake ganin ta ba. Ta ɗauka tana ɗakin su kwance, amma ga mamakin ta ko da ta duba ɗakin bata ganta ba, gashi har ƙarfe 2 ta wuce. Tafe suke suna firar breakfast ɗin Basma suna dariya har suka iso part ɗin Mom. Nan ma ba ta ciki saboda part ɗin ma a kulle yake ba kowa a ciki, nan suka shiga dudduba ta ko'ina. Gefe-gefen gidan ba su ganta ba. Wajen Ummi suka koma suka faɗa mata ba ta can. Nan take hankalinta ya tashi, ta fita tana duba ko'ina a compound ɗin gidan, ba Basma ba labarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga faɗa, in ta yi nan ta yi can. Wajen mai gadi ta nufa tana tambayar sa shin ko ta ya ga Basma ta fita? Shiru ya kalli yadda hankalin Ummi ya tashi cike da tausayinta ya ce, "Tuba nake uwar ɗaki na, ban so na faɗa miki ba saboda har kuɗi aka bani na toshiyar baki. Amma ganin yadda kika tada hankalinki zan faɗa miki gaskiya. Ɗazu ina nan a zaune sai ga wata ƙawarta ta zo ita da wani a cikin mota. Ba su ce mun ƙala ba, ni kuma ban ce musu ba. Na ga ta fito wayarta ta yi kira. Ba a jima ba sai ga Basma ta fito, shine har ta shiga motar sai ta fito ta miƙo mini 500 ta ce ko an tambaye ni na ga lokacin da ta fita na ce a'a." Ya ƙara maganar haɗe da nuna Ummi 500 ɗin. "Ki gafarce ni Hajiya, na san ko na yi yunƙurin hana ta wulaƙanta ni za ta yi. Shi yasa na yi shiru." Hawaye ne suka zubo a idanuwanta, da sauri ta sa hannu ta shafo bakinta da ya kasa furta komai, sannan ta juya ta koma cikin gida. Wayar ta jawo ta kira Mahmud cike da damuwa ta faɗa masa halin da ake ciki. Sai da ya kwantar mata da hankali sannan ya kashe wayar. Lambar Basma ya shiga lalubowa a jerin contact ɗinsa haɗe da danna mata kira. Basma na ganin kiransa amma ta ƙi ɗagawa har sau uku. Ganin haka ya sa ya fita batun kiran ta ya ja motarsa da yake Yana wajen abokansa ya bar wajen a guje cikin matsananciyar damuwa. Ita kuwa Basma da ke zaune bisa wata katifa ita da Subi ƙawarta, ta yi dariya tana nuna mata gaban wayarta kafin ta ce, "Kin gan shi ko? Sai wani faman kira na yake don ya takura min. Gaba ɗaya gidan sun tsane ni, mom ɗinmu kaɗai ke sona, yanzu kuma ba ta gidan, daddy na ma bai damu da ni ba, a gabansa za a yi ta yi mini faɗa akan ɗan ƙaramin laifi idan na yi, amma ba za a ce komai ba. Hatta ƙanwata da ke bi min ta guje ni, ta ya kike zaton zan samu farin ciki a gidan?" Murmushi Subi ta yi sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, a nan za ki samu farin ciki. Kawai abin da nake so da ke, ki yarda da ni." Ta ya zan yarda da ke Subi, bacin baki da maganin matsalolina? Wata kalba Subi ta fito ta miƙa wa Basma. "Karɓi wannan ki sha, da kin sha shi za ki ji gaba ɗaya matsalolinki sun tafi, ko ba haka ba babes?" Ta ƙara zancen tana kallon saurayin da ke gefe yana zuƙar shisha cikin maye. Babes ya ce, "Tabbas haka yake Subi. Idan kuwa bata buƙatar sa to ta sha wannan don ya fi ƙarfi sosai." Ya miƙo mata wata kalba da ke ajiye a cikin kwalaben da suka dasa a gabansu. Karɓa Basma ta yi tana yatsuna fuska. "Meye wannan ɗin ba?" A Basma, Basma kenan. Wannan shi ake kira da sabuwar duniya. Kawai ki sha zaki tabbatar da abin da nake nufi. Har ta ɗaga kwalbar za ta sha sai ga kiran Ummi ya shigo a wayarta. Bata so ɗaga wayar ba, amma saboda tana son yi wa Ummi fitsara ta ɗaga. "To kuma me ko faɗin ne kika kira ni ki ƙara yi min?" Da wuri Ummi ta goge hawayen da ya zubo mata a idanu. "A'a Basma, ki yi haƙuri ki dawo gida. Ina kika shiga ne kuma waye ya ɗauke ki a mota? Me ya damuwarki a ciki? Kawai ki ajiye waya. Basma, ki ji tsoron Allah a duk inda kike ki dawo gida, kada ki ruguza rayuwarki a banza, ki ɓata tarihinki na har abada." Tuni kalaman Ummi suka tunzura Basma ta ɗaga kwalbar da ke hannunta ta shanye abin da ke ciki ta sannan ta bubbuga kanta da hannu ta ce, "Kika ce me? To ko ma me zai faru, ai rayuwata ce, babu abin da ya shafe ki a ciki, don haka sai an jima." Ummi kuwa tana jin za ta katse wayar ta kama faɗin, "Hello, hello Basma, Basma," amma ina, tuni ta kashe wayar tana kallon Subi ta ce, "Kin ji 'yan rainin wayon matar nan ko? Kawai ki manta da ita Basma, yanzu ne za ki samu farin cikin ki da 'yancin ki kanki." Sai da ta yi dariya sannan ta ci gaba da cewa, "Welcome to the new world," wato ma'ana barka da zuwa sabuwar duniya. Daga nan fa Babs da Subi suka dinga mika Basma kayayyakin da ke sa maye kala-kala tana sha, wai don duk su sama mata farin cikin da take tsammanin ta rasa su a cikin gidansu. Tunda Ummi ta gama waya da ita ta faɗa akan kujera zaune, hannunta na riƙe da wayar yayin da idanuwanta suka kasa daina zubar da ƙwallon baƙin ciki da takaicin rashin sanin halin da Basma ta jefa kanta a ciki. Haka Mahmud ya gaji da yawace-yawacen neman ta ya dawo gida ya tarar da ita cikin wannan halin. Har ya ƙaraso gabanta ya duƙa haɗe da sa hannayensa a kan hannunta da ke riƙe da wayar, bata san yana wajen ba. Sai lokacin da ta ji ya rumƙe hannunta nata sosai sannan ta fargar da shi a wajen. Hannunta ɗaya ta ɗaura a kan hannayensa da ke kan nasa. Haɗe da kallonsa cikin muryar kuka ta ce, "Basma." Da sauri ya lumshe idanuwansa ya ce, "Ki ƙyale ta Ummi, duniya ce ta ishe ta wando da riga har da mayafi. Rayuwar ta zaɓa wa kanta kenan. Babu yanda za mu yi da ita sai addu'a. Babu inda ban je ba a cikin gidajen 'yan uwa da wasu ƙawayenta da na sani, amma ban same ta ba. Abin takaicin ma ko wayata ta ƙi ɗagawa, saboda dai ta san me zai faru idan ta ɗaga." Ya ƙarasa maganar shi ma hawaye na fita daga idanunsa. Ba zai yiwu a ƙyale ta ba, ita fa 'ya mace ce da ke buƙatar killacewa. Wallahi zai fi a ce aure aka yi mata da a ƙyale ta cikin wannan rayuwar sam. Hakan bai dace ba babana, ka yi tunani mana. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan.